Daga dai haihuwa ta zuwa yanzu, da mutuwar duk da aka yi min, da rashin duk da aka yi min a addinance da makusanta, daga haihuwa ta zuwa yau, to ni ba a yi mutuwar da ta ɗaga min hankali ba irin mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Dalili, na faɗa ma wani, na ce na farko ni dai iyayena guda biyu suna nan da ransu, mahaifiyata na nan, mahaifina na nan. Balantane kila in na rasa ɗaya daga cikinsu, kila in ce na ji zafi mutuwar mahaifina sama da na Dr. Idris. To duka suna raye, ina roƙon Allah kuma ya sa in gama da su lafiya, Allah kuma ya ƙara musu lafiya, ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Mahaifiyata na raye, mahaifina na raye, mahaifina ɗan uwansa na raye, ƴar uwarsa na raye, mahaifiyata ƴar uwarta na raye. Mahaifina su biyu ne a duniya, da shi da yayan shi duka suna raye. Mahaifiyata su biyu ne a duniya, ita ma da ita da ƴar uwarta suna raye. Wannan yasa ‘'ya'yana guda biyu, da Ahmad da Fatima, ɗana guda bai taɓa mutuwa ba. Yarana duka suna nan, matana suna nan. Da haka ni ban taɓa wani rasa wani a duniya tun daga haihuwata zuwa yau ba. Ni ban taɓa rasa wani a duniya da na ji zafin mutuwarsa. Kuma malamai na duka waɗanda na tasirantu da su ne, karatu da su, duka suna raye, waɗanda na shaƙu da su. Wanda na taɓa rasawa na ji zafi sosai, akwai abokina da ne karatu muka shaƙu, ko bacci baya raba mu, wanda ya rasu. Amma ko shi ban ji kwatan abin da na ji a zuciyata irin rasa dakta da muka yi ba. Don haka ni ba a taɓa min mutuwar da ta ɗaga min hankali a duniya irin mutuwar Dr. Idris Abdulaziz ba. Ba a taɓa mutuwar da ni na ji zafin ta batun haihuwata zuwa yau irin mutuwar Dr. Idris Abdulaziz ba. Wannan yasa wallahi mutumin duk da ya zo ya soki Dr. Idris bayan yau Allah ya karɓi rayuwarsa, na rantse da Allah kowaye shi ina iya faɗa da shi, kuma ina iya ɓatawa da kowa akan wannan. Kowaye ya san wannan, ina iya ɓatawa da kowa. Kuma abin da Malam Anas Sofi ya faɗa gaskiya ne. Ni kaina ban taɓa ido biyu da Dr. Idris ba, ban taɓa zaunawa ga ni gashi ba. Soyayya ce irin ta addini, soyayya ce irin ta Allah. Wallahi ina ƙaunar dakta, kuma ina son dakta ne saboda tauhidi, saboda wannan shaharar da wannan sunan da yi akan tauhidi. Ni kuma duk duniyar karatu ba abin da nake so karama karatun aƙida kamar karatun tauhidi. Wannan yasa ga ƴan uwana da muke karatu da su, wannan littafin saboda kawai sunan shi na kunshe da la ilaha illallah. Gashi ina yake ko ina dakta, ina da shi gurare da yawa. La ilaha illallah, eh, a duba shi a nan durowar ko ka gan shi nan. Wannan littafin kawai saboda ɗauke da sunan la ilaha illallah da yake da shi, wannan littafin na kai shekara 7 ina karantar da shi ko 8. Idan mun sauke shi kuma dawowa muke.